Alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Sahura kashi na uku. Idan ba za ku manta ba, a wancan mun tsaya gurin da take ciwo. Ke ni ke faɗa wannan banzan maganar? Sai ta ɗaga hannu ta kai wa Sahura mari. Tuni Sahurar ta kama hannunta ta riƙe gam, ko motsi ba ta iya yi. Duk ranar da kika sake hannunki ya ƙara taɓa jikina da sunan duka, za ki ga abin da zan miki. A ranar za ki tantance tsakanin aya da tsakuwa. Suna cikin wannan cacar bakin ne sai ga Salim ya shigo. Yana tangaɗi, idanuwansa jajir tamkar gaunar da ya shekara a rana. Aiko da ganinsa sai Hafsat ta saka kuka tare da dafe cikinta tana faɗin, "Wayyo Allah na cikina. Ta naushe ni a ciki." Zubewa ta ƙara yi a kan kafet ta ci gaba da kukan, "Wayyo cikina, zan mutu, yaya Salim za ta kashe ni." Cikin murya irin ta makaku Salim ya ce, "Ke baki da mutunci don ubanki, ke 'yar daba ce zaki kashe ta? Menene ta yi miki?" Bai tsaya jin amsar ta ba, ya sa hannu ya sharara mata mari. Tana ƙoƙarin faɗa mai abin da ya faru kawai sai ya cire bel ɗinsa ya ringa dukanta ta ko'ina a jikinta. Ita kuwa Hafsat ta dage sai faman zabga uban kuka take. Sai ta miƙe daga faɗuwar ƙaryar da ta yi, suka haɗa ido suka yi wa Sahura lilis da jiki. Tun tana kuka har ta kasa har goshinta ya fashe. Ta yunƙura za ta tashi sai Salim ya sa ƙafa ya yi bal da ita sai jini ta baki. Ya fasa mata baki. A daidai wannan lokacin ne Umma ta dawo ta shigo. Ganin su su biyu a kan Sahura da kuma jini da ke zuba daga ganin Sahura da bakinta sai hankalinta ya tashi ba kaɗan ba. Ba ma Sahura ta tambaya ba, sai ta maida dubanta ga su Salim ɗin tare da cewa, "Me ya faru? Me ya faru?" Umma, wallahi wannan 'yar iska ce ta daki Hafsat a ciki har ta faɗi wai dan ta ce ta yi mata wanki. Shine ni kuma na rama mata. Muryar Salim kenan wacce har yanzu bata dawo daidai ba. Tana cikin makakku. Hafsat kuwa kwantar da kai ta yi jikin Umma tana kukan shagwaɓa tare da cewa, "Umma, wannan tsinanniyar yarinyar ce ni gaskiya ta bar mana gidanmu kawai. Ba ta da mutunci, ta koma can ƙauyensu mu huta." A yatsine Umma ta juyo ta dubi Sahura wacce tuni leɓe ya suɓe mata saboda dukan da Salim ya yi mata a baki. Ta ce, "Kaɗan kika fara gani, in dai za ki riƙa yi masu abin da bai dace ba. Maza ki tashi daga nan ki je ki wanke wannan bakin jinin naki mara mutunci. Kuma wallahi idan kika kuskura kika faɗa wa wani abin da ya faru ni da ke, ko da Faruk ya tambaye ki me ya same ki, ki ce masa bugewa kika yi da ƙofa." Sai ta juya ga su Salim kuma ta ce, "Ku yi min daidai, duk lokacin da ta yi muku rashin mutunci ku yi mata duka abin da kuka ga dama, ni na sa ku." Allah sarki, maraici ba daɗi. Da ƙyar Sahura ta rarrafa toilet ta wanke fuskarta, jikinta har ya fara tsami saboda bugu sosai aka yi mata a jikinta. Gashi har yanzu jinin da ke zuba a goshinta ya ƙi tsayawa. Falo ta dawo ta zauna tana goge jinin da zaninta tana shashsheƙar kuka. Umma ce ta sake dawowa falon ta ce mata, "Maza kuma ki tashi ki je ki ɗebi kayan Hafsat ɗin ki wanke mata su tatas." Hakan nan Sahura ta miƙe da ƙyar ta kwashi kayan wanki ta nufi tsakar gida. Ta fara wanki kenan sai kanta ya fara mata wani azababben ciwo kamar zai fita daga jikinta. Tsugunnawa ta yi a daidai lokacin da Faruk yake shigowa gidan, ya ganta a durƙushe. "Yaya aka yi, Sahura?" Tambayar da ya yi mata kenan yayin da ta ɗago kai sai ya ga goshinta a fashe ga kuma leɓenta yayi kumbura suntum. "Subhanallah, me ya same ki haka Sahura? Me ya faru? Ki yi magana mana Sahura." Ƙoƙari ta yi ta dawo da muryarta daidai domin ba ta son ya fahimci akwai alamun kuka a tare da ita. Muddin ya fahimci haka to zai Yi abin da shi ma ransa zai ɓaci a wajen Umma. Don haka sai ta matse ta ce, "Wallahi ƙofa ce ta buge ni kuma kaina yana min ciwo." "To me yasa ba a je kemis ba? An yi miki dressing a wajen. An dakatar da zubar jinin. Wannan kayan wankin wa yake wankewa? Wai shin Umma ba ta nan ne? Ba ta ga ciwon da kika ji ba ne?" Ajiyar zuciya Sahura ta saki sannan ta ce, "Tana nan." Girgiza kai kawai Faruk ya yi sannan ya ce, "To maza ki ajiye wannan wankin, ki ɗauko hijabin ki mu je kemis a sa miki magani." Faruk bai gama rufe bakinsa ba sai ga Umma ta fito. Harara mai zafi ta aika masa tare da cewa, "Na ji duk abin da kake cewa, gwani ɗan na iya. Sarkin tausayi, mu ba mu da tausayi sai kai ko? To babu inda za ta je. Idan ka kuskura ka je wannan wankin, ka je ka kai ta wannan wankin, za ka ga abin da zan maka." Mu haɗu a kashi.